Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labarai daga mujallar Matashiya. Farko ga kanin labaran. A yau maniyyata aikin hajji ke gudanar da tsayuwar Arfa a ƙasar Saudiya. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya isa garin Daura don gudanar da bikin babbar sallah. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta sha alwashin daƙile ayyukan ɓata gari a yayin bukukuwan sallah. Ɗaruruwan maniyyata ne suka samu tsaiko. Ɗaruruwan matafiya ne suka samu tsaiko yayin tafiya daga Kaduna zuwa Abuja kan kashe wani direba da wani ɗan sanda ya a kan ₦2,000. Kanin labaran kenan, ga labaran bi da bi. A yau muna Asabar, 9 ga watan Zulhijja, shekara ta 1440 bayan hijira, wanda ya yi daidai da 9 ga watan 8, shekara ta 2019 miladiya. Akalla sama da mutane miliyan 2 ne suka hau Arfa a yau. Ranar Arfa dai na daga cikin rukunan aikin hajji, wanda ya kasance ɗaya daga cikin rukunan addinin Musulunci ga wanda Allah ya bawa iko. Musulmi da ke aikin hajji sun kwana a Mina, daga nan ne kuma suka tafi filin Arfa. Waɗanda ba su samu damar zuwa aikin hajji ba kuwa na azumtar wannan rana tare da yin addu'o'i daban-daban. Rahotannin da muke samu a halin yanzu, an samu ruwan sama mai ƙarfi a yayin da maniyyata aikin hajji ke filin Arfa. Aikin hajjin bana, wato na shekarar 1440, na tafiya cikin kulawar jami'ai daban-daban a ƙasar Saudiya. Masu hada-hadar cinikayyar dabbobi a kasuwanni daban-daban na murna bayan da farashin dabbobi ya yi ƙasa yayin da ake gab da bikin babbar sallah. Wakilanmu Ahmad Haisam da Bashir Muhammad sun zagaya wasu daga cikin kasuwanni da ke jihar Kano don ganin yadda ake gudanar da cinikayyar dabbobin. Farashin rago shine mafi sauƙi, sai kuma raƙuma, yayin da farashin shanu ya ɗan yi sama kaɗan. Ana siyar da raguna kan ₦30,000 abin da ya yi sama. Wasu daga cikin masu siyayyar abin layyan sun tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin.
Na je na ga motoci, tireloli an faka sun fi guda 20. Na ce wa'annan duk ina za a yi? Aka ce min duk Kano. Na je Yobe, na je Nijar, nan ma na ga motoci zan zubo raƙuma na, aka ce min Kano, dukansu Kano, Kano. To kaga me za mu cewa da Allah? Iya wanda ido na i gane min make.
Gaskiya bara mun fi samun ciniki akan ba don komai ba saboda rashin albashi da ba a saki da wuri ba.
Yanzu ai an saki albashi, cinikin har yanzu bai kankama ba kenan?
Ciniki ya fara kankama tun da yau jajibera ce. Allah ya sa baki suna shigowa kuma muna siyan musu dabbobi da sauƙi, don duk wanda ya zo isiya zai yaba.
Eh to, ba dai abin da za mu ce akan wannan sai ƙara godiya ga Allah. Dan shanu gaskiya alhamdulillah ba a yi tsadar da suke nufin za a abin nan ɗinsu ba. Dan da sauƙi zan ce kamar akan waccan shekarar.
Na zo ne domin in duba shanu yadda farashin su yake, saboda mahaifina ya aiko ni in duba ne in ga iya farashin. Za mu je mu shawarwari da shi, wanda ya mun sai in zo in samu mu siya.
Yanzu an samu kenan?
Yanzu gashi nan, eh, mun na duba wani muna ciniki dai a kansa. Yanzu zan je in gaya mai yanda muka yi da shi, gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu ɗauka.
Farashin a kasuwar da na nawa da na nawa ka tara?
Eh, gaskiya na tadda na 150, na 200 da kaza, ga su nan dai farashi suna nan da ya dama dai.
Ok, abin da ya kawo ni shine na zo in duba saniya kuma na duba na siye sa.
Ya farashin yake a daidai?
A farashin alhamdulillahi ya sha bamban da sauran kasuwanni na garin nan da sauran bangarori da yawa.
Eh, abubuwan da nake siyarwa, ina siyar da raƙuma, ina sayar da shanu, ina sayar da raguna, ina ba abin da bana siyarwa. Duk abin da gani a nan ina sayar da shi.
To ya farashin raƙuma yake a daidai wannan lokaci?
Ai farashin raƙuma, ka san duk jihar Kano ba inda ya kai Goron Dutse arahar dabbobi.
Shugaban kasuwar dabbobi ta Goron Dutse ya yi bayani kamar haka.
Eh, farashin dabbobi alhamdulillah kasuwa an yi, ana kuma kan yin bakin daidai gwargwado. Dabbobi an sai da su farashi hawan hawa. Za ga ƙaramin rago makimanci na 30, 35, 40, 45, gashi nan daidai dai wanda ka riko daidai misalin zaka taras.
To ya fitowar mutane wajen siyan dabbobin?
Eh, ka san mu Kano alhamdulillah Allah ya mana baiwa iri iri. Farkon abu zan ganin kamar cinikin ba yi za a yi ba.
Amma a cikin hikima da ikon Allah da taimakon Allah, sai ga cinikin kuma ya buɗe. Dan da tsakanin Allah, daga sati ɗaya zuwa yanzu cinikin ya buɗe, kuma cinikin yi ake, kuma kayan tafiya suke.
Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya isa garin Daura don gudanar da bikin babbar sallah. Muhammadu Buhari ya samu tarba daga gwamnan jihar Katsina Alhaji Aminu Bello Masari da sarkin Daura Alhaji Umar Faruk na biyu. Kamar kowace sallah, shugaba Muhammadu Buhari na gudanar da bikin sallarsa a garin Daura da ya zamanto mahaifarsa. Ana sa ran Muhammadu Buhari zai koma birnin tarayya Abuja bayan hutun da gwamnatin tarayya ta bayar don bikin sallah, wato ranar Litinin da kuma Talata. A jiya Juma'a ne ɗaruruwan matafiya daga Kaduna zuwa Abuja suka samu tsaiko bisa zanga-zangar da direbobi suka gudanar sanadin mutuwar wani direba da ya rasa ransa sakamakon wani ɗan sanda da ya harbe shi har lahira a kan ₦2,000. Direban da ke dakon shinkafa a motar ƙirar J5 ya rasa ransa bisa ƙin bawa wani ɗan sanda cin hancin ₦2,000. An samu cunkoson ababen hawa kan titin Kaduna zuwa Abuja daura da wani kamfani na Olam. Titin Kaduna zuwa Abuja ya kasance a rufe na tsawon awanni da dama, lamarin da ya gagari jami'an tsaro shawo kan lamarin har sai da gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i ya halarci wajen. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labarai daga mujallar Matashiya. Za ku iya bayyana ra'ayinku ko aiko da saƙonninku a kan lamba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da basu kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To barkanmu da dawowa. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta sha alwashin sa kafar wando ɗaya da mutanen da ke shirin tada zaune tsaye a yayin bukukuwan babbar sallah.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Ahmad Ilyas ne ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano Abdullahi Haruna ya fitar. Kwamishinan ya yi kira ga masu tafiya masallacin Idi su guji ɗaukar abubuwan da ka iya kawo shakku a zukatan al'umma. Haka kuma hukumar ta haramta tuka ababen hawa ga ƙananan yara da mutanen da ba su mallaki lasisin tuƙi ba. A ƙarshe ya ja hankalin mutane da su sa ido a dukkanin wuraren shaƙatawa tare da sanar da jami'an tsaro cikin gaggawa ga duk abin da ba su aminta da shi ba. Hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa a jihar Kano Karota ta sha alwashin magance cunkoso a yayin bukukuwan babbar sallah. Mai magana da yawun hukumar Nabulisi Abubakar Kofar Na'isa ne ya bayyana hakan yayin zantawar da ya yi da mujallar Matashiya. Nabulisi ya ce jami'ansu sun shirya tsaf don ganin an magance matsalar cunkoso dare da rana.
To alhamdulillahi, daga daidai wannan lokaci da kake tambaya ta, bai wuce sallah saura kwana ɗaya ko biyu ba, tuni hukumar Karota shiri yayi nisa. Mun tura jami'an hukumar Karota duk guraren da za su kai wa al'umma ɗauki, guraren da muka san ana yawan samun cunkoso saboda kaiwa da kawowar abin hawa. Daga cikin guraren da muka yi ƙoƙari muka ƙara jami'an hukumar Karota akwai babban masallacin Idi na cikin gari, wanda bisa al'ada mai martaba sarki zai je a gudanar da hawan Idi. Bayan ya sauko yakan tsaya a gidan Shatima, shi ma wannan guri da wannan hanya ga baki ɗaya don mun ƙara jami'an Karota waɗanda za su fito su tabbatar da ba a samu gosulo na haka kawai a bakin hanya ba. Sannan idan ka tafi masallacin Aliyu bin Abi Talib, shi ma kan rawun ɗin dangi, shi ma mun ƙara jami'an Karota saboda sha'anin harkar masu zuwa Idi. Da dukkan manyan titunan waɗanda suke cikin birni, tun daga kan BUK Road wanda ya fara daga kan ƙofar Nasarawa, sabuwar ƙofa, ƙofar Ɗan Agundi, ƙofar Na'isa, ƙofar Gadon Ƙaya, ƙofar Famfo, har zuwa kan ƙofar Kabuga, gaba ɗaya su ma mun ƙara jami'an Karota a gurin waɗanda za su ƙara tabbatar da cewar ba a samu cunkoso a yayin gudanar da bukukuwan sallah ba.
Nabulisi ya ja kunnen masu tuƙin ganganci da cewa hukumar ba za ta saurara musu akan hakan ba. Sannan ya yi kira ga iyaye da su kula da ƙananan yara, musamman a manya da ƙananan titunan jihar Kano. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran na wannan lokaci, amma kafin mai sallama ga maimaicin kanin labaran. Kun ji cewa a yau maniyyata aikin hajji suka gudanar da tsayuwar Arfa a ƙasar Saudiya. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya isa garin Daura don gudanar da bikin babbar sallah. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta sha alwashin daƙile ayyukan ɓata gari a yayin bukukuwan babbar sallah. Ɗaruruwan matafiya ne suka samu tsaiko daga akan hanyar daga Kaduna zuwa Abuja bisa wata zanga-zanga da direbobi suka yi sakamakon kashe wani direba da aka yi akan ₦2,000. A madadin abokan aiki, musamman wanda ya kula da hoto Ahmad Haisan Buhari, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa a ci gaba da bukukuwan sallah lafiya.